To fa, G-Fresh ya bayyana gaskiya kan mutuwar aurensa. Saƙon Aminu J Town zuwa ga Sheikh Idris Bauchi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh fa ya bayyana gaskiya kan mutuwar aurensa tsakaninsa da matar da ya aura, amaryarsa kenan. G-Fresh ɗin da ya sake wani faifan bidiyo ne a safiyar yau yau ɗin nan bayan raɗe-raɗin da ake ta yi kan cewa aurensa ya mutu, aurensa ya mutu. Wanda wannan bidiyo dai shine ƙara tabbatarwa da mutane cewa fa har yanzu auren G-Fresh na nan, wanda dai da bakinsa shine ya bayyana hakan a shafukan sada zumunta. Wanda daga bisani kuma mutane da dama suke ta cece kuce kan wannan lamari, inda daga ƙarshe dai abubuwa da suka faru ba a ji daɗin su ba, gani yadda ake ta gutsuri tsomi kan wannan abu da ya afku na auren G-Fresh da ake ta raɗe raɗin cewa ya mutu. Wanda wasu suke ganin har shirin Sadiya Haruna, amma kuma yanzu abubuwan sun canja. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yau in kuka ga kyan da amarya ta yi ko? Sarauniya ba ma.
Kada mayu.
Kada mayu mana, kada mayu. Kada mayu. Kin san a cikin watan azumi ya ɓoye ki ake. Jama'a, yau wata uwar ɗaki na ta kirawo ni daga New York City, ta ce mini wallahi tallahi da na sake na auri 'yan madaba ta ci kuɗin anko. 'Yan madaba ta ci kuɗin, da na sake na auri 'yan madaba ta ci kuɗin anko, da yanzu an mini sharri ɗai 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 ya fi guda 166. In gaya muku. Amma yanzu kun ga lafiya lau. Lafiya. Ciki lafiya baka lafiya ba fulatana. Ciki lafiya ba fulatana. Nicki Minaj, Nicki Minaj, Nicki Minaj. Ciki lafiya baka lafiya. Amma wallahi da na sake na auri 'yan madaba ta ci kuɗin anko ko? Aka zo aka wannan fadar, na daga hannu na ce muku ku tsaya da siyan anko, ku tsaya da siyan anko. Yanzu ga yanan kuɗin ku ya tafi ai wasu da yawa ko. To Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara. Ɗaki na from New York City, Hajjaju, ba na son kama sunanki, amma yau wajen awa 1 muna waya, mun yi waya, mun yi zumunci, mun yi soki burutsu, mun sada zumunci. Ta ji daɗin soki burutsun da na yi, har kyauta ta muni. Ɗaki na, God bless you because you didn't ask me to make sure your name over social media, and I'm doing the same thing that you asked me to do. Yeah. Aure ko duk wanda ya tashi aure, wallahi wallahi ya san irin kalan macen da zai aura. Duk wanda ya tashi aure, wallahi ya san wace irin mace zai aura. Wallahi nake gaya muku, in ba haka ba, na rantse da Allah mutum zai je ɗebo wacce za ta kashe shi. Wallahi mutum zai je ɗebo wacce za ta kashe shi. Wannan kawai ina gaya wa maza 'yan uwana ne, yauwa, saboda na tabbata ba ku ji sanda 'yan madaba ma take cewa wai ai zarmalulin shi yayi laushi, ai zarmalulin shi tubus tubus ne, ai kaza kaza. To da yanzu ta ce muku ta kashi ta ma ba ta tashi. Na tabbata da sharrika da ha, amma haɓa wasu sun fara blaming ɗina ba social media cewar ai baya riƙe aure, waye ba a ina da ina da ina aka gama ma na yi auren. To alhamdulillah, Allah na gode ma, Allah na gode ma, Allah na gode ma. Istihara ai ba ƙarya bace. Haka na tashi da safe na buga waya nace na fasa. Wayyo Allah, matata ta yi yaji. Wayyo Allah, matata ta yi yaji, ta yi yaji. Na zo kemis a bani Panadol, na zo kemis a bani Panadol. Matata ta yi yaji, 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 yaji. Ta bani wuta, ta yi yaji. Wayyo Allah, matata ta yi yaji. Wayyo Allah, matata ta yi yaji. Wayyo, a bani, dawo mini da matata. Ki dawo mini. Na zo a bani Panadol. Matata ta yi yaji, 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 yaji.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine saƙon Aminu J Town zuwa ga Sheikh Idris Bauchi ya isa inda ake so ya isa. A halin yanzu dai Aminu J Town ya aiki da saƙo mai zafi, ko kuma ce saƙo mai muhimmanci, zuwa ga dandamalin inda Sheikh Idris Dutsen Tanshi yake tafsiri, inda wannan saƙo dai Sheikh Idris da ya zo ya kunna ne a microphone, kowa ya ji abin da Aminu J Town ya faɗa. To a wannan saƙo dai Aminu J Town ya bayyana cewa a masana'antar fim fa babu abin da ake yi, ba ilimin addini ake koyarwa ba, ba islamiyya ba, sai kaɗe-kaɗe da rairaye da abubuwan da suke shagalar da al'umma su ne abin da ake koyarwa a wannan guri. Wanda hakan har ta kai ta kawo mutane da dama suka yi kabbara kan maganganun da Aminu J Town ya yi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Bari in ƙara volume ɗinsa ku ji.
Yau ma na fito zan ɗan yi magana, kun san man. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Aminu J Town Boy. Jama'a, yau ma na fito zan ɗan yi magana. Kun san ban cika fitowa TikTok ina magana ba, saboda ina so duk maganar da zan yi ta dinga zama magana mai muhimmanci. Yau zan yi magana ne akan 'yan wata masana'anta, ko in ce 'yan masana'antar mu. Ni mawaƙi ne, duniya ta sani. Ni mawaƙi ne, ko kuma na bar layin mawaƙa, yanzu na koma mayaƙi. Na bar layin mawaƙi. Jama'a, wani malami ya fito a Bauchi ya yi magana akan masana'anta, yake magana akan kaza ya yi kaza, kaza ya kaza. Wasu na ga da jahilai da masu ilimi sun fito suna ma malami raddi, amma kuma raddin sai ake yin shi babu ilimi a ciki. Wai jama'a, ina so in tambaye ku wani abu. Mu fa mun fi kowa sanin cewa fa masana'antar mu nan ba fa islamiyya ba ce, ba fa tarbiyya muke koyarwa ba.
A don Allah kuma na shiru, kar wani ya magana, don Allah. Haba.
Na turo annabin wasa. Masana'antar mu fa mun sani ba fa islamiyya bace, ba fa addini muke koyarwa ba. Waka ce muke da fina-finai kawai da kiɗe-kiɗe. Muna ɓata. A masana'antar mu ce kawai zaka iya samun namiji ko mace suna aikata abubuwan nan da zan irga. Zaka iya samun mace 'yan luɗi ce, ana iskanci da ita baya, karuwa ce, tana zuwa ta yi zina a biya ta, 'yan lesbian ce, tana iskanci da mace 'yar uwarta, tana kashe mutum, in ta yi ciki tana iya zuwa ta zub da cikin ta yi kisa, sannan tana haɗa Allah da wani shirka, takan bi bokaye, tana neman sa'a da ƙarfin stardom, tana so ta buge wance, ta buge wance. Haka mazan, kana iya samun namiji ɗan luɗi ne a masana'antar, shi luɗi yake kuma yana zina, yana bin bokaye. Malam, a cikin manyan saɓannin Allah da Allah ya ce wannan saɓon Allah chronic, wanne ne ba a yi a cikin wannan masana'antar? Wanne ne ba a yi? Amma an ce wai wayannan mutanen su ne suke koyar da tarbiyya, wai mu ne muke koyar da tarbiyya. Ni dai ba na luɗu, ba na zina, ba na shaye-shaye, ba na sata, ba na bin boka. Ni kawai giredin ɗan iska ne, kuma zan faɗi gaskiya, kuma ba na tsoron uban kowa. Shine kawai abin da na sani. Allah ya ce in na halicci duniya don wasa, zan turo annabin wasa. Waka haramun ne, fim haramun ne. Inda addini ya yarda shi da sun zo a cikin addini, da malamanmu na Islama ba za su ringa kushewa ba. Amma kun fito kuna zagin malamai. Na ji wani ya fito iya cewa shi Allah ya sa ya mutu yana fim. To kai dai ka mutu kana fim, mu mun roki Allah da kyawawan sunan shi ɗari ba ɗaya. Allah, dan surrukan da ka aje a cikin Ayatul Kursiyu, Allah, kafin na mutu ka canja min sana'a mafi alkhairi.
Amin.
Allah ka raba ni da wannan harka.
Amin.
Ko yau Allah ya bani sana'a tafi waka zama alkhairi, wallahi sai na batta, sai na je na ci halak, saboda na san waka haram ne. In na ci kuɗin waka kuma na ci haramun. Sannan duk wanda ya gina jikin shi da haramun, Allah ya ce ba zai sa shi a cikin Aljannatul Firdaus ba. Na sani, ko yau na mutu ina waka, billahi allazi sai na je wuta. Na sani waka ko.
To, kun ji? Wannan sunansa MJ Aminu, ɗan Jos ne, mawaƙi ne kuma ɗan fim ne. Addu'an da ya yi, Allah ka karɓa masa. Allah ka canja masa da arziki ya zama biloniya ba ma miloniya ba, ta hanyar halal. Kowa abin da ya roƙa shine ake ce masa amin a kayi. Waɗanda kuma suka ce suna so su mutu a kai, Allah kashe su a kai. Shi da ya roƙi Allah, Allah ya canja masa, Allah ka canja masa. A ‘yan uwa musulmi, shu'umcin laifi in kana yin sa shine ka yi ƙoƙarin kare shi, ka nuna daidai kake yi, to Allah baya barin ka. Wallahi duk wanda yake laifi yadda daidai yake yi, har yana kare laifin, wallahi Allah baya barin sa. Ku karanta tarihi ku gani. Amma in ka yadda laifi kake yi, to Allah yana ma uzuri har ka tuba. In ka yadda laifi kake, to kaga yanzu shi wannan MJ Aminu ya yadda laifi yake yi, haka ne, har ma yana roƙon Allah ya canja masa da mafi alheri, har ma yake ce yau in ya mutu ya san wuta zai tafi. Amma su waɗancan fa, su Sani Sadiq sun